Yau mun kawo muku shahararriyar jaruma ta cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, wato Adama matar Kamai. A cikin shirin da muke kawo muku daga gidan jarida na BBC Hausa mai suna Daga Bakin Mai Ita. Bari kuma ku ji irin tambayoyin da Adaman ta amsa.
Abokin gaba na ɗaya ne zuwa biyu, in tashi ban da lafiya ko in tashi da talauci.
Talauci ko arziki, wanne kika fi so?
A arziki mana. Ke ko ana arziki wa yake neman talauci? Wallahi tallahi arziki na zaɓa. Ta.
Wace kalmar Hausa ta fi burge ki?
Wacce na fi so? Ah, ni duk kalma inda ta Hausa ce tunda na gada ai mai kyau ce a gona. Kuma duk tana burge ni. Kalmomin Hausa dai.
Wanne abu ne kike yi a ɓoye wanda jama'a ba su sani ba?
Ni ba da wani ɓoyayyen abu, abin da ake yi shi a titi kuma wanne ne da buya. Ba wani ɓoyayyen abu ko kuwa. Wannan ai gaskiya ne, abin da ake a fili bainan nas. Muna kewaye da jama'a suna kallon mu.
Da ki ci abinci da hannu da ki ci da cokali, wanne kika fi so?
A ni na fi son in ci da hannuna. Wanke hannu nake in zuba in ci abinci na in ƙoshi.
Tsakanin Kamai da mai shirya Daɗin Kowa, wanne kika fi so?
Gara abin Ayuba mai gadi. Siriki na.
Wa ya fi baki shawara?
Shawara. Zuciyata.
Wanne shirme kika taɓa yi da har yau ke baki dariya?
Yauwa, abin shirman da na taɓa yi. Ba na manta ina budurwa an kai ni gidan mijina na fari. Sai aka niƙo min tumatir mai ɗan yawa a bokiti. Iyata ta ka ta aje ta ce min kya yi miyar sati. Tana tafiya ta ɗebo rabin buhun shinkafa na wanki. Na zuba a tukunya na ce tunda an ce in yi miyar sati kuma gashi na riga na yi miyan bari in yi tuwon ma na sati. Aka dinga rabon shinkafan nan a maƙota ya ai sallama a ce kun dole tukunya. Suka ce wasu ɗora ce da Allah ku taimaka amaryar da te kwaɓa. Sai a nemi shinkafar a miƙa maƙota. Wallahi shi ne kullum na tuna here dariya. Ta mutu mai tuwon sati take ce mu.
Wanne mataki mijin naki ya ɗauka a lokacin?
Ai da kuruciya ba zai da wani mataki ba, dai kawai aka rinka nuna min ai haka zaki, haka zaki.
Me kike fara yi idan kika tashi daga bacci?
Abin da nake fara yin tashi daga bacci, godiya ga Allah mana, in yi sallah kuma in gaida Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake fara yi kenan.
Wanne suna ƙawayenki ke kiranki da shi?
Zara'u. Amma yanzu Adama ta danna Zara. Kowa da Adama Kame yake kira na.
Shara ko wanke-wanke, wanne kika fi so?
Wallahi duk ina sha'awar su. Ma'abociyar son su ne da shara da wanke-wanke, duk ina so in ga na yi su.
Za ki yadda a yi miki tiyatar sauyin halitta?
Wace iri ce kuma tiyatar sauya halitta? A'a, wallahi ba zan yadda ba. A'a, ko ɗaya wallahi. Ina, amu muna nan a Basilin. Wanda sauya halitta ba mu ƙara fari ba, ba mu ƙara wani abu sai ko mu je mu canza halitta. Sai ka ce abin nan.
Baƙin namiji ko fari, wanne kika fi so?
Na fi son baƙin namiji.
Me yasa ba kya son fari?
Ba ba na son shi ba ne. Ra'ayina ne haka. Saboda ni baƙa ce.
Me ke ci miki tuwo a ƙwarya?
Gaskiya babu. Ni dai babu wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya. Tunda zuciyata ni ba tsatsa, ba hiyana, ban da ƙyashi, ban da baƙin ciki. Abokin gaba na ɗaya ne zuwa biyu. In tashi ban da lafiya ko in tashi da talauci. Ni su kaɗai ne abokan gaba na. Don haka babu wani abin da ya tsare min gaba wallahi.
Wace ƙarya kika taɓa yi?
A'a, ba za su ƙirgu ba tunda akwai ta kare kai. Alƙur'an ku ai akwai ta kare kai ko? Kai wa mutum ba daidai ba ka gan shi ka ɗan yi abin da za ka kare kanka. To kin ga wannan ai ba za ta ƙirgu ba. Ta kare kai dai an yi ta. Shema'u kenan.
Aure ko ci gaba da fim, wanne za ki zaɓa?
A'a, aure dai in Allah ya kawo na gari. Inda dai kin san mazan ba ƙoƙo ba ne balle ka kwankwasa ka zaɓa. In Allah ya kawo na gari to sai a lallaɓa a yi auren. Amma in sun zo yake ga duk dan wani abu da suke gani da wani ɗan ruwan shan ka daidai ya kawo su. Sai ki ga duk abin ba gaskiya shi yasa.
To shekarar ki nawa?
A da Allah ya isa haka na gaji. Ina dalili kin sa ni a gaba kuma yaƙin ƙure mun gudu?